نبينا وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باقي يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Juma'a, wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau ina ganin 5 ne ga watan 2, watan Safar, bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 9 ga watan 8, hijirar miladiya 2024. Ci gaba da karatunmu na Sunan Abi Dawud rahmatullahi alai daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, wancan satin da ya wuce muna cikin babi ne na 30, mun tsaya ƙarshen hadisi na 56, wanda kuma wannan shine darasinmu na 9 insha Allahu. Na ji masu littafi haka ne ko? 57 ne ko? Na'am, hadisi na 57 a na hannu na 56. Na'am. A kafin mu shiga karatu, akwai wanda ya bani tambaya ta ɗan kwana biyu, a kusan na sha'afa, sai ɗazun nan zan fito nake ganin tambayan a cikin littafi na. Na sa ta ne a wani wuri ba daidai inda nake buɗewa ba. Ina ga sai ya haƙuri, tambayan ta ɗau 'yan satuttuka da yawa gaskiya. Abin da yake tambaya shine, kuma ya ban tambayan ne ma hannu da hannu a waje kafin mu fara sallan magariba. Yake cewa yana samun shi ƙarin bayani game da nafilan rak'atan fajr. Shin Fatiha kaɗai ake karantawa a cikinta ko kuma ana karanta wata sura? To dangane da wannan matsalan akwai bayani da ya mai tsayi a kanta, wanda nan ba lokacin shi ba ne, sai na bashi a taƙaice. Nafilan rakatan alfajir nafila ce da take da falala, da ita da sallan wutiri suna cikin sallolin da Annabi ma baya barin su na nafila, ko a halin zaman gida ko a halin tafiya. Waɗannan nafilfili guda biyu Annabi baya wasa da su, rakatan alfajiri da sallan wutiri, ko a wurin yaƙi Annabi yakan yi su. Kun san nafiloli na rawatif a halin tafiya Annabi baya yin su, ina fata an gane. Saboda ha Abdullahi bin Umar yake cewa in zan yi rawatif to na cika sallah mana, na farillan ma an ce ka rage, to me za ka kirkiro kuma wani sallar rawatif? Abinda Abdullahi bin Umar yake cewa kenan. To wannan kenan, amma wannan ya zama al-istithna, abin da ya shafi nafilan da ake raka biyu kafin sallan asuba da sallan witiri, su ko a halin tafiya ana yin su saboda falalan da suke da shi. Ɗaya daga cikin falalan rak'atan al-fajiri ya tabbata cikin hadisi ingantacce, Annabin rahama alaihi salatu wassalam yake cewa khairun min ad-dunya wa ma fiha, tafi duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Wannan nafila guda biyun kawai tafi duk duniya da abin da ke ciki. Shi yasa mutum zai gane wannan ne in ya zo mutuwa. Ina fata an gane. Idan ka mallaki duniyar nan gaba ɗaya, a ce da kuɗin da Bill Gates yake da shi, da Elon Musk, da su Jeff abin nan Bezos mai Amazon, da irin su Mark mai Facebook, a ce duk kuɗinsu a tara maka, ba maganan su Aliko Dangote ake ba. Idan ka zo mutuwa a baka daman kai nafila raka'a biyu ya fi duk wannan dukiyan gaba ɗaya. Ina fata an gane. A ce duk arzikin da ke Saudi Arabia da Dubai, Imarat, da Qatar da Kuwait da wane ne da Brunei duka, da Amerika da Ingila da Rasha da Faransa da wannan G8, duk a tara maka abin da suke da shi, in ka zo mutuwa na fila raka'a biyu ya fi maka wannan. An gane wannan abin da kyau? Shi yasa ce khairun min ad-dunya wa ma fiha.
To annabi yakan karanta, ya tabbata cikin ruwayan Imam Muslim da Abu Dawud, annabi na karanta Fatiha a raka'an farko da Suratul Kafirun, kuliya kenan ko? A raka'a ta biyu Fatiha da Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Wannan kusan shine abin da yake gamamme, saboda kowa ya iya wannan, ya sa malami masu kai faɗan wannan a cikin littattafansu. Akwai wasu hadisan kuma sun zo cikin Muslim da Abu Dawud, annabi yakan karanta Fatiha da aya a cikin Suratul Baqara, qulu amanna billahi wama unzila ilaina ila akhir al-aya. Wannan ayan guda ɗaya annabi kan karanta ta bayan Fatiha raka'an farko. A raka'a ta biyu kuma yakan karanta Fatiha da ainihin wata aya cikin Ali Imran, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ila akhir al-aya. Wani lokaci kuma madadin wannan yakan karanta faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul. To wannan shi ma ya zo a cikin hadisi. Wani lokaci yakan karanta rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula fakatubna ma'a shahidin. Ina fata an gane. Wani lokaci a raka'an farko yana karanta Fatiha da kuma ayan nan ta cikin Bakara, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wala tusalu an ashabil jahim. To waɗannan duka sun zo a cikin ruwayoyi, amma cewan ai Fatiha kadai babu wani hadisi akai. Ina fata an gane. Illa iyaka abin da aka ruwaito daga Nana Aisha, ta ce annabi kan yi nafilan ne khafifatan jiddan, wato ba su da tsayi, gajeru ne ƙwarai da gaske. Har takan ce shin yakan ma karanta Fatiha kuwa? Kun gane magana? Kaga yanzu na ai ba ta ce wa Fatiha kaɗai yake ba, a saboda gajartan har tana mamakin shin annabi ya ma karanta Fatiha. To in kaga za ka ɗauki ka bashi hukuncin cewar ai Fatiha kaɗai, to ai ta tace ma an ya ma karanta Fatiha. Ina fata an gane. Kaga sai a ce karanta mu da hammatan kenan ai kabbar, ko ba haka ba? Allah sa mu dace. A taƙaice wannan shine abin da ke alaka da wannan tambayar insha Allah. Kai tsaye za mu shiga cikin karatunmu. A kamar da na faɗa, za mu tashi a hadisi na zai kama 58 kenan ko? Na'am. قال المؤلف رحمه الله تعالى: قال حدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا هشيم قال أخبرنا حسين عن حبيب بن أبي ثابت عن محمد بن علي بن عبد الله بن عباس عن أبيه عن جده عبد الله بن عباس قال. ما لا يتي أنكر قلنا حديثي، يتي محمد بن عيسى يبامو لاباري. محمد بن عيسى على إمة الأربعة na hadisi ashabu sunan duk sun fidda hadisin shi, da kuma Imam Muslim. Ina fata an gane. Bukhari bai fidda hadisin Muhammad bin Isa ba, sai dai a cikin Al'adabul Mufrad. Sannan ya ce haddasana Hushaym, Hushaym ya ba mu labari, shine Hushaym bin Bashir Alwasiti, shine cikakken sunan shi. Malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. Yace qala haddasana Husayn, ya ce Husayn ya ba mu labari an Habib ibn Abi Thabit, shi ma malaman kutubu sita sun fidda hadisin shi. Ya ce daga Muhammad bin Ali bin Abdullahi bin Abbas, daga baban shi, daga kakan shi Abdullahi dan Abbas, kale ya ce bittu lailatan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wata rana na kwana a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan ya kwana a cikin ɗakin Annabi ne ko kuma ya kwana ga shiga Annabi suna bacci tare? Dan ya ce inda Nabi, ina fa Indiya ɗin nan ta mecece? Sun kwana ne a ɗaki ɗaya, sun kwana ne a shimfiɗa ɗaya, ko kuma kawai yana nufin da ya kwana a gidan Annabi alaihi salam? Kun gane magana? To ya ce bittu inda Nabi, na kwana a wurin Annabi. To sahabbai wasu sukan je su kwana a gidan Annabi alaihi salatu wassalam, musamman waɗanda suke da alaƙa da shi ko ta yan uwantaka irin su Ibn Abbas, ko kuma waɗanda suke hadimai masu masa hidima irin su Anas ibn Malik da makamantansu. Za su kwana a gidan ne suna dakon wani abu, ba sun je ne kawai su sharara bacci ba, sun je ne su ga mai Annabi yake a cikin dare. Abin da ke kai su gidan kenan su kwana. To sai shi ma ya je, wato CID kenan ko yadda ake faɗa da Hausa, sai je CID gidan Annabi, ya je sa ido, amma sa ido mai kyau, sa ido na lada. Ina fata an gane. Ya ce falamma staiqaza min manamihi, A lokacin da annabi ya farka daga baccin shi sallallahu alaihi wasallam, kaga ashe shi ba baccin yake ba kenan ko? Da inda yana bacci ba zai sa annabi ya farka ba. Ya ce da annabi ya farka daga bacci a ta tahurahu, annabi sai ya zo wurin ruwan tsarkin shi. Dan na gaya muku at-tahuru shine tsarki ko? At-tahuru ruwan da ake tsarkin da shi. Alwudu'u alwala, alwudu'u ruwan alwala, alghusl wanka, alghusl ruwan wanka. Larabci kenan, su larabci manya ko? To sai annabi ya zo wurin da ainihin aka ajiye masa ruwan da zai yi alwala da shi, fa akhadha siwakahu, sai ya ainihin ɗauki aswakin shi. Dama mun karanta a baya, Nana Aisha ta ce da ruwan alwalan shi da aswakin shi sai ajiye masa su, da ya tashi zai same su already suna jiran shi alaihi salatu wassalam. Da ya zo sai ya fara ɗaukan aswaki, fastaka, sai ya goge bakin shi ya aswaki. Da ya gama, sun matala hadhihi ayat, sai ya karanta waɗannan ayoyi: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Lalle cikin halittar samai da kasai da jujjuyawan dare da yini akwai ayoyi, akwai ababen ɗaukan izina, ababen ɗaukan wa'azi, amma fa kaɗai li ulil albab, ga masu ainihin hankali. To sai ya ce hatta ƙaraba an yaktima surata, har sai da ya kusa ya gama suran gaba ɗaya. Ke sa ce sun matala hadhihi ayat, ayoyi ne masu yawa. Ya kawo maka ayan farko ne, daga nan sai aka ci gaba da karatu. Au khatamaha, ko ma ya gama suran gaba ɗaya, ya kai har ƙarshen suratu Ali Imran. Da ya gama karanta waɗannan ayoyi, sun matawadda'a, sai annabi ya alwala. Sun fa'ata musallahu, sai ya zo wurin sallan shi, wurin da yake sallah. Fa salla raka'ataini, sai ya nafila raka'a biyu. Sai ya salla raka'a nawa? Raka'a biyu. To da ya gama ya yi nafila raka'a biyu, ya ce thumma raja'a ila firashihi, annabi sai ya koma kan shimfiɗar shi, fanama, ya yi bacci. Ma sha Allahu, adadin abin da Allah ya so, awa 1 ne, minti 30 ne, ya dai yi bacci. Ma sha Allahu an ya nama kenan ko, iya adadin mintunan da Allah ya ga daman ya sake yin bacci. Sun mastaiqaza, sannan sai farka. Shi yasa amfani da summa saboda tadullu ala taraki, an samu jinkiri tsakanin gama sallan da kuma farkawa, an ɗan yi bacci mai dan tsayi kenan ko. Fa fa'ala misla zalik, sai ya sake maimaita kuma irin abin da yi. Haka ne ko? Anaku thumma sai kaza fa fa'ala misla zalik, thumma raja ila firashihi, sai sake kuma koma wurin kwanciyar shi. Abinda yake nufi, da ya farka ya sake ya aswaki, ya karanta waɗannan ayoyin, ya sake nafila raka'a biyu, ya sake koma bacci kuma. Ya ce summa raja ila firashihi fanama thumma sayqaza fa fa'ala mithla dhalik. Ya sake koma ya bacci, ya sake ya farka, ya sake aikata irin abin da aikata ɗazu, ya aswaki, ya alwala, ya nafila raka'a biyu. Thumma raja ila firashihi fanama thumma sayqaza fa fa'ala mithla dhalika. Kullu zalika, kowane farka wanda zai yi, yastaku, zai aswaki, wa yusalli rak'ataini, ya nafila raka'a biyu. Thumma autara, sannan sai witiri. Kun fahimci wannan abin da kyau? Thumma autara, sannan sai witiri. To ana abin da za ka kalla cikin wannan hadisin, daren wani irin tsayi yake da shi? Ban gane ko kun gane ba. In ka duba, an yi bacci, an farka, aka yi aswaki, aka karanta ayoyin nan har zuwa ƙarshen Ali Imrana, sannan aka zo aka yi alwala, aka zo aka yi nafila raka'a biyu. Kuma annabi ba wai sallah yake ba, yar faki baya wasa ya lada, yar Madina yake yi. Ina fata an gane. Mutanen faki ku yi haƙuri, Hausawa ne suka samu haka. A taƙaice dai shine annabi kan yi sallah ne mai ɗan tsayi. To a zo a yi wannan nafila, a ƙara a koma a yi bacci, a farka a sake, sai ga kai awa nawa aka yi ana wannan abu, daren gaba ɗaya ya tsayin shi yake. To idan kana karanta ire-iren waɗannan hadisan, ka karanta irin hadisan su Anas bin Malik da ya ce annabi ya Sallah ya karanta Ali Imrana da Bakara da Annisa, sai kai ta mamaki. Kuma sai a ce maka ga tsayin ruku'un shi, in ya ɗago daga ruku'u ga jimawa da yake kan ya tafi sujjada, in ya je sujjada kuma ya jima kafin ya ɗago. Za ka ga ai in kai ne kafin ka yi raka'a uku ma ko huɗu alfijir ya fito, shi kuma sai ka ji ya raka'o'i da yawa. Ban gane ko kun gane maganan ba. To a nan ne sai malamai suka tattauna ire-iren waɗannan hadisan da suka zo da tsayin nafilan da annabi ke alaihi salatu wassalam da ma magabata, suka ce dare da yini yadda yake a shekara 1000 ba haka yake a yanzu ba. Ina fata kun gane. Tsayin shi a shekara 1000, 1500 da ya wuce ba daidai yake da yanzu ba. Idan za ka samu ɗan shekara 80 ka tambaye shi shekara 60 baya, sati ɗaya kamar yanzu yake, kuna yin juma'a kafin kwana uku ka ji juma'a ta dawo. Ina fata an gane. Ka kalli yadda wata yake kafin ka an karace maka wai an shiga August, yanzu kafin ka shirya an shiga Disamba, sai ka ji ana 2025. Ina fata an gane. Kalli tsakanin azumi da azumi kamar wata 6. Yanzu kaga an gama azumi, yanzu ana maganar maulidi wata mai zuwa. Ina maganar lissafi ne. Ina fata an gane. Yawwa. Ana gama maulidi sai ka ji ana azumin tsofaffi, shi ma misali nake bayarwa. Ana gama shi kuma dama sai Sha'aban sai Ramadan. To sai kai mamakin da kwanakin suke gudu. To sai suka ce na daga cikin alamu na ƙarshen duniya, ya tabbata cikin hadisi za a samu taqarubuz zaman, zamani za su matso kusa. Awoyin suna nan 24 hours ne, ba a rage ba. Satin ma kwana 7 ne, watan yana nan a kwana 30 ko 30 ba ɗaya. Shekara tana nan, shekaran kamariya kwana 354, shekaran shamsiya kwana 365, suna nan ba su canza ba. Januwari yana nan kwanan shi 31. Kun gane wannan abin da kyau? Amma tsayin shi a shekara 1000 da ya wuce ba daidai ke ba da yanzu, ko shekara 200 ko 100 ma da ya wuce. To wannan shine taqarubuz zaman, yana daga cikin alamatu sa'a as-sugura, alamomin tashin kiyama, a samu lokaci ya ainihin matsi, kuma muna ƙara tafiya lokacin na ƙara matsewa ne kuma. Kun fahimci wannan abin da kyau? To wannan shine amsan da malamai suka ba da game da irin waɗannan nafilfili da annabi yake alaihi salatu wassalam. Kaji ya karanta raka'a ɗaya, ya karanta bakara, ya ce maka ruku'un ma tsayinta ya kusa tsayi wanda aka yi a sallah. Shi yasa Anas bin Malik ya ce da nabi annabi sallan dare alaihi salatu wassalam sai da ne niyan kamar na gudu, saboda ya yi laushi, cewa ya saka. Ina fata an gane. Dan annabi bai kira shi ba, sai da ya bari annabi ya fara nafila, shi ma je alwala ya zai jona shi. Ya ce kan a yi raka'a ɗaya saura kaɗan na gudu. Ya ce da ya ɗauko bakara ya ɗauka aya kaza zai yi tsaya, sai ya ji an wuce. Ya ce ƙila sai ya kai izu ɗaya, aka je izu ɗaya ya ga an wuce. Ya ce kan yi ankara an gama bakara, hankalin shi ya ɗan kwanta. Ina fata an gane. Ya ce sai ga ya tsallaka ya kawo surutun nisa'i. To kaga in ka kalli tsayin sallan zaka ce kai, wancan daren tsayin shi ba irin wannan ba ne ba. An fahimci wannan abin da kyau? Kala Abu Dawud. To da wannan ne kuma malamai suke cewa idan ka ɗauka masu cewa ba a nafila sama da raka'a 11 cikin dare, suna kafa hujja da hadisin da na Aisha. Daga cikin kuskuren da suke shine hadisin na Aisha abin da ta ce shine ga abin da annabi yake alaihi salatu wassalam, kaga bata ba da labarin ya irin wannan sallan ba, ta faɗi abin da ta sani ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Sana abu na biyu, idan ka ce kai ma dole 11n za a yi, to kai irin abin da Aisha ta faɗa. Dan ta ce raka huɗu yake a jere, baya zama sai ya raka huɗu, zama ɗaya yake a raka huɗu. Kuma ta ce fala tas'al an tulihinna wa husnihinna, kar ka tambayi tsayin sallan da kuma kyawun sallan. To kai naka kai ma haka ne, ka kaɗa wani ɓangare ka bar wani ɓangare kenan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ta ce sai ya huta, sai ya sake raka'a huɗu a jere ya zama guda ɗaya. Ta ce fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kar ka tambayi tsayin sallan da kuma kyawun sallan. Ta ce sake zauna ya huta, sannan sai raka'a uku nan ma a jere.
Kun fahimci wannan abin da kyau? To kaga ga Ibnu Abbas kuma shi ya kwana a gidan Annabi, ya ga kalan wata sallah daban. Anas dan Malik shi ma ya faɗi kalan wata sallah daban, kuma da shi ma aka yi sallah, ba labari aka ba shi ba. Shi yasa Annabi kawai sai ya raba gardama. Abdullahi bin Umar ake an tambaye shi game da sallan dare, ya ce salatul laili masna masna. Wannan magana ce ba aiki ba, kuma ana gabatar da magana Annabi ne akan aikin shi. Sai bar ƙofa a buɗe, sallan dare kawai raka'a biyu ayi sallama, raka'a biyu ayi sallama, har illa masha Allah, kai iya abin da zaka iya. Ina fata an gane. Shi yasa kaga ai haramaini da Makka da Madina, ai ba san hadisan ba ne ba, raka'a nawa suke? An samu sahabban da suke raka'a 40 ma. An fahimci na. Shi yasa Imamul Albani, Allah mishi rahama, kusan yana cikin hamilin raya na wannan da'awar, amma duk malaman Saudiya suka ce ba su yadda da wannan maganan ba, kuma malamai sa'annin shi a karatu, ba wa 'yan kuci ko ba mu ba. Qala Abu Dawuda rawahu Ibn Fudayl an Husayn qala fatasawwaka wa tawadda'a. A ruwayan Fudayl daga ainihin Husayn ya ce fatasawwaka, ya aswaki, wa tawadda'a, ya alwala, wa huwa yaqulu, yana alwalan yana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi, hatta khatama sura, har Annabi gama suran gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen abin da muka karanta dangane da masail da malam ya buɗe littafin da shi na ainihin abin da ya shafi aswaki da abin da muka yi ta karantawa. Yanzu kuma za a shiga babin alwala. Ina fata an gane. Za mu shiga babin alwala, za mu tafi da hukunce-hukunce masu tarin yawa a ciki. Dama waɗannan hadisai mun yi ta karanta su ne don galibi ba su da wani sarƙaƙiya, in ba da sarƙaƙiya na ilimin hadisi ba. To daga nan babin da za mu shiga a yanzu, kusan har mu je kitabu sala, kitabu siyam, kitabu zaka, kitabul wane ne, yana tafiya ne da fikihu. Ina fata an gane. Sai a shirya. An fahimci wannan abin da kyau? To Allah mana muwafaka. Sannan kuma duk ababen nan da za mu karanta, za mu karanta su ne daga wajen wanda ya zo da addini, alaihi salatu wassalam, wanda zai koya maka ibada kuma ya koya maka tarbiyya, ga ibada ga mu'amala, sallallahu alaihi wasallam. Malai ce babu fara'idil wudu, babu fardil wudu, babin da ke magana akan wajabcin alwala, babin da ke nuna alwala wajibi ne. Ina fata an gane. Ai la tasihu sala bidunihi, sallah ba ta inganta, Allah baya karɓan sallan da aka yi ta babu alwala, ko kuma abin da zai tsaya a matsayin alwala kamar taimama kenan ko. Malaci qala haddathana Muslim bin Ibrahim qala haddathana Shu'ba an Qatada an Abil Malih an abihi an annabi sallallahu alaihi wasallam qala haddathana Muslim bin Ibrahim. Kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. Haka Shu'ba ibn al-Hajjaj, wanda duk mun karanta su a baya, yana cikin waɗanda ake musu laƙabi da amirul mu'minin fil hadis, da shi da irin su Sufyan as-Sauri da su Ibn Uyayna. An Qatada, daga Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, an Abil Malih, daga Abil Malih, sunan shi Amir al-Hudhali, sunan mahaifin shi, an abihi Usama ibn Umair, shi ma al-Hudhali. To waɗannan hudun farko da Muslim bin Ibrahim da Shu'ba ibn al-Hajjaj da Qatada ibn Di'amat as-Sadusi da Abil Malih shi Amir al-Hudhali, duk malaman kutubu sita, Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah, duk sun fidda hadisin waɗannan. An abihi, daga baban shi, baban nasa kuma ashabun sunan arba'a sun fidda hadisin su banda Bukhari da Muslim. An Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce daga Annabi alaihi salatu wasalam kale ya ce la yaqbalu Allahu azza wa jalla sadaqatan, ya ce Allah baya karɓan sadaka min ghululin, wacce aka yi ta daga gulul, wala salatan, haka nan baya karɓan sallah bi ghairi tahurin, wacce aka yi ta ba tare da ainihin tsarki ba. Anan malai ce la yaqbalu Allahu salatan min gululin, Allah baya karɓan sadakan da aka yi ta min gululin. Me al-gulul? Malamai suka ce asalin gulul shine sata daga dukiyan yaƙi kafin a raba ganima.
Ina fata an gane, in aka samu ganima a yaƙi kafin a raba, mutum ya saci wani abu, wannan shi ake cewa gulul. Yasa Allah ce ma kana li nabiyyin an yaghulla wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Bai dace ba ga a ce annabi ya saci dukiyan ko kuma ganima na yaƙi kafin a raba. Yace duk wanda ya saci dukiya a cikin ganiman yaƙi kafin a raba, to zai zo da wannan ran tashin kiyama. Shi yasa wani ana ta murna ya samu shahada a filin yaƙi, annabi ya ce na gan shi a wuta, alaihi salatu wassalam. Sahabbai fa suna taya shi murna, hani Allahu, farin ciki ya tabbata a gare shi, ya samu shahada. Me matsayin shahidi? Dan aljanna. Annabi ya ce ani na gan shi a wuta saboda kaza kaza da ya sata a cikin ganima kafin araba. Allah ya kiyaye. To a ƙarƙashin wannan malamai suka ce kalmar hulul kuma tana ɗaukar khiyana gaba ɗaya, cin amana, sata daga dukiyan gwamnati, daga dukiyan al'umma. An fahimci wannan abin da kyau? Suka ce alkhiyanatu, cin amana daga amanan da aka baka na dukiya, ka ibi wani abu, to wannan ya shiga cikin gulul. To la yaqbalu Allahu sadaqatan, Allah baya karɓan sadaka min hululin, daga dukiya da aka same ta ta hanyar cin amana. Abun ba na wasa ba ne ko? Wala sadaqatan min hululin. To kaga a nan sai suka ce ya kawo wannan hadisin, ke ce wala salatan, haka baya karɓan sallah bi ghairi tuhurin, wacce aka yi ta babu tsarki, babu alwala. To a nan sai malamai suka ce yanda Allah baya karɓan sallan da aka yi ta babu alwala kuma babu taimama in an rasa ruwa, wannan sallan Allah ba zai karɓa ba. Haka kawai kai sallah babu alwala dan ganin damanka, to haka in kai sadaka daga dukiyan cin amana Allah ba zai karɓa ba. Ya kamata ana karanta hadisan nan a Abuja ko? Yawwa. A banda Gombe ai ko? To shine a nan wannan hadisin Imamu Tirmizi ya kawo shi a cikin Sunanin Tirmizi. Shi Tirmizi ma da wannan hadisin ya buɗe littafin shi. Ina fata an gane, Imamu Tirmizi da wannan ya buɗe littafin shi. Yanda hadisin ya zo cikakke shine Abdullahi bin Umar, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda, wata rana ya je gaida wani Abdullahi bin Amir bai da lafiya. Abdullahi bin Amir ɗan uwa ne ga Usman bin Affan. Mahaifin Abdullahi bin Amir kawun Usman ɗan Affan ne. Ina so ku fahimci yadda hadisin yake. Shi wannan Abdullahi bin Amir ya yi gwamna a Basra da Khurasan lokacin Usman ɗan Affan yana khalifan musulmai, ya sanya shi ya zama gwamna a wannan yankin har zuwa lokacin Sayyidina Muawiya ya rage masa ƙarfin mulki, ya bar shi a iya Basra, daga ƙarshe ma da ya cire shi. To a lokacin da yake rashin lafiyan da zai rasu, ya rasu, ya riga Abdullahi bin Zubair rasuwa da ɗan abin nan kwanaki ko kuma watanni tsakaninsu ba yawa. To da Abdullahi bin Umar ya shigo wurin shi ya gaida shi, zai tafi sai yake ce masa, ala ta da uli yabna Umar, ya ɗan Umar, ba za ka min addu'a ba? Matsayinka na babban sahabi, ga darajanka, ga kaza ga kaza, ina rashin lafiya kuma alamun ba zan tashi ba. Me ya kamata Abdullahi bin Umar yi? Ya masa addu'a, ko ba haka ba? Ya zo ne ya gaida shi, ya jiki, ka sannu fa, ka sannu. To ya ga kuma ya tashi zai tafi, ya ce ai ba kamin addu'a ba, kamin addu'a mana. Sai ya ce sami'ta Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu la tuqbalu sadaqatun, yanda waccan ruwayan ta zo kenan, ba a karɓan sadaka min gululin, daga dukiyan sata, dukiyan cin amana. Wala salatun, tunda na'ibu fa'il ne, haka nan ba a karɓan sallah bi ghairi tuhurin, in babu tsarki. Sai ce ka manta ka taɓa zama gwamna a Basra, ina zan maka addu'a?
Ka san akwai aiki ko? Wallahi abin da ya gaya masa kenan. Ya ce ka yi gwamna a Basra ka manta kuma na ma addu'a. Ya ce a annabi ya ce la yaqbalu Allahu sala. To sai aka ce me yasa ya kawo mishi wannan hadisin? A nan ne abin zai ƙara fitowa. Aka ce dalilin da yasa Ibn Umar ya kawo masa wannan hadisin shine shi a lokacin da yake gwamna a Basra mutum ne mai kyauta. Ina fata an gane. E, kowa na shanawa. Bayan ya bar gwamnan kuma sai ya kasance yana ta ba wa mutane kuɗi, musamman a aikin hajji zai zo filin Arfa. A lokacin wuri ne da yake sahara, ga tsananin zafi, ga rashin ruwa. In ka tambayi waɗanda suke aikin hajji shekara 60 baya za su baka wannan labarin. Allah jikan Alhaji Ahmadu Haruna, eh Haruna, wata muna hira da shi a gidan shi, yake ce min, na ce yaushe fara zuwa aikin hajji? Ya ce min 1961. Ina fa kaga shekara nawa kenan? 63 yanzu ko? Sai yake bani labari ga yanda Arfa da Mina suke a lokacin, za ka yi mamaki. To kaga nan kurkusa ma kenan, balle shekara wajen 1000 da ya wuce. Sahara ne ba komai. To shi saboda tsaban kyauta irin nashi yakan zo ta shayar da alhazai ruwa a daidai wannan lokacin ana aikin hajji, Arfa ba ruwa, ga zafin rana, ya sai ruwa ya zo yana tarba mutane. Ya ce duk wannan abun da ka yi Allah ba zai karɓa ba, dukiyar sata ne. Wallahi abin da Abdullahi bin Umar ya gaya masa kenan. Ina fata an gane. Wato abun ba na wasa ba ne ba. Kun fahimci wannan abin da ke? To ire-iren waɗannan hadisan ne ba a gaya masu mulki. Da Allah ƙara maka lafiya, muna jin kyawawan ayyukanka. Tun munafunci ne wannan, mujamala kenan. Shi mai faɗan ya san ƙarya yake, shi ma wallahi tallahi ya san ƙarya yake. Ina fata an gane. Kuma shi ma da ake masa addu'a ya san ƙarya ne. Wallahi tallahi ya san ƙarya kake. Kana magana suna kallon ka ne kawai. Kun fahimci wannan abin da kyau? Haka 'yan siyasan mu suke na Najeriya, duk abin da kake faɗa kawai kallon ka suke. Kun fahimci wannan? Akwai wani malami da ya taɓa magana da wani daga cikin manya, ba zan kira sunan shi ba, abin babu daɗi, mu wuce wannan babin. To abin da nake so na ce a nan shine, ya ce annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, la yaqbalu Allahu azza wa jalla sadaqatan min gululin. Wannan magana annabi ne fa. Wala salatan bi ghairi tuhurin. Haka nan kuma baya karɓan sallan da aka yi ta ba tare da ainihin tsarki ba. A bar abun haka ko? قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع بن جراح عن سفيان عن ابن عقيل عن محمد بن الحنفية عن علي رضي الله عنه قال، عثمان بن أبي شيبة الله قال مسيدة قال حدثنا أحمد بن حنبل ناغنشي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقبل الله صلاة أحدكم. Yace Allah baya karɓan sallan ɗayanku idza ahdatha, idan yayi hadasi, hatta ya tawadda, har sai ya alwala. Hadasi shine duk abin da ke bata alwala. Akwai hadathul akbar, akwai hadathul asgar. Idan misali kai bayan gida ko kai fitsari ko iska ya fita, duk waɗannan abu ne da suke bata alwala. To duk abin da ke bata alwala in ya faru da kai, to bai halatta ne kai sallah babu alwala. In kai ma Allah ba zai karɓa ba. Shine la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah baya karɓan sallan ɗayanku idza ahdatha, idan ya hadasi, hatta ya tawadda, har sai ya alwala. To a ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce, malamai sun yi ijima'i, ba su da saɓani cewa alwala wajibi ne. In aka rasa abun alwala a yi taimama. Haka ne ko ba haka ba? Dan dalilin mayin taimama shine mai an rasa ruwan da za a yi sallah. Haka ne ko? To idan mutum ya tsinci kanshi a wurin da babu ruwa, babu abun taimama, ya zai yi sallah kuma lokacin sallah ya yi? Wannan gaban tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Babu ruwan alwala, babu abin da za a yi taimama. To shine malamai suka tattauna, suke maganganu guda huɗu. Malaman farko suka ce idan mutum ya tsinci kanshi a wurin da babu ruwa kuma babu abin da zai taimama da shi, shine zai yi sallah In ya samu ruwa kuma ya rama sallah, ko in ya samu abin taimama. Magana na biyu, malaman da suka ce ba zai yi sallan ba, ya jira har sai ya samu dama, in bai samu ba sallan ta faɗi a kan shi. Magana ta nawa? Ta biyu. Magana na uku, malaman da suka ce ba zai yi sallan ba a lokacin, amma zai rama sallan in ya samu dama, in ya samu ruwan alwala, wajibi ne rama sallan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Suka ce wa mallam yajid ma'an wala mutayammiman fa arba'atul aqwali yahkina madhhaban yusalli wa yaqdi aksu ma qala malikun wa asbagu yaqdi wal ada'u li ashhaba. Ina fata an gane. Suka ce wanda bai samu ruwan alwala ba, bai samu abin taimama ba, maganganu huɗu suka zo a masaban malikiya. Kuma waɗannan maganganun da za mu kawo guda huɗu sun hada da Hanab da Hanabila da Shafi'iya duka. Wasu suka ce yusalli, zai yi sallah a hakan, wa yaqdi, kuma zai rama in ya samu ruwa ko ya samu abin taimama. Magana na farko kenan. Sai ce aksu ma qala malikun, amma shine sabanin abin da Imam Malik ya ce. Imam Malik yana ganin ba za ka yi sallan ba kuma ba za ka rama ba, sallan ta faɗi a kanka. Amma wannan maganan Ibn Qudama ya ce jingina ta zuwa ga Imam Malik, Ibn Abdulbarr yana da ja a kai, ya ce ruwayatun munkara, ya ce wannan ba magana Imam Malik ba ne ba. Amma dai akwai malaman da suke magana ko da Malik baya ciki, cewa ba za ka yi sallan ba kuma ba za ka rama ba. Magana ta biyu kenan. Wa Asbagu ya qadi, Imamu Asbagu daga cikin manyan malikiya ya ce kar ka yi sallah lokacin ka samu dama ka rama. Wal ada'u li Ashhaba, Imamu Ashhabu ya ce ka yi sallah a lokacin a haka, ko ka samu dama ba za ka rama ba. Yanzu maganganun sun fito, wanda suka ce ya yi sallah ya rama daga baya, waɗanda suka ce ba zai yi sallah a lokacin ba, ba zai rama ba, waɗanda suka ce ba zai yi sallan ba zai rama ne, da waɗanda suka ce ya yi sallan shi a haka kuma sallan shi ta yi. Magana ta hudun nan tafi inganci, kar mu ɓata lokaci, cewa haka zai yi sallan babu alwala babu taimama kuma sallan shi ta yi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Suka ce daga cikin dalilansu shine an samu sahabban da annabi ya aike su alaihi salatu wassalam a lokacin babu ayan taimama, suka tsinci kansu a wurin da za su yi sallah babu ruwa, suka yi sallan su haka. A lokacin hukuncin taimama ba a ma saukar da shi ba, annabi ko bai ce su rama sallan ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Suka ce wanda zai tsinci kanshi a haka kamar mutumin da kaddara an ɗaure shi, za ka ga lokaci irin sel ɗinmu na Najeriya gaba ɗaya najasa ne a cikin shi, ba inda za ka yi taimama. Ina fata an gane. To in ka tsinci kanka irin wannan wurin ko ina najasa ne, ba inda za ka taɓa ka yi taimama, ko babu ruwan alwala, ka yi sallanka aka kuma sallan ta yi. Saboda haramun ne a ban lokacin sallah ya wuce ba a yi ta ba. Mun karanta wurin tafsirin ranar Laraba ko wurin wa yuqimuna salata, Suratul Baqara. A taƙaice dai wannan shine zance mafi ƙarfin dalili insha Allah. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن سفيان. Waɗannan malaman guda uku da Muhammad Uthman bin Abi Shayba da ainihin wancan hadisin da mu karanta, duk rijalus sanadin nan gaba ɗaya kaf suna cikin kutubu sitta. Hadisin da mu gama yanzu, Ahmad ibn Hanbal, Abdurrazzaq as-San'ani kenan, da Ma'amar da Hammam bin Munabbihin. Shine Abdurrazzaq bin Hammam as-San'ani, shi ko Ma'amar bin Rashid al-Azdi, har zuwa kan Abu Huraira, dukkan su suna cikin kutubu sitta. Kun fahimci wannan abin da kyau? Qala haddathana Uthman bin Abi Shayba qala haddathana Waqi ibn Jarrah an Sufyana. Waɗannan ukun gaba ɗaya suna cikin kutubu sitta. An Ibn Aqil, daga Muhammad ibn Aqil. Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah duk sun fidda hadisin shi. Shi wannan Muhammad bin Aqil din yana zaman ɗa ne ga Imamu Ali. Ina fata an gane, Sayyidina Aliyu. Saboda da baban shi da Sayyidina Ali babansu ɗaya, baban shi wan Sayyidina Aliyu ne. Ina fata an gane. Ya ce an Muhammad bin al-Hanafiya, ya karɓo daga Muhammad ibn al-Hanafiya, wanda shi kuma Muhammad ibn Hanafiya ɗan Sayyidina Aliyu ne. An gane, amma ba ɗan na Fatima ba ne ba. Ina fata an gane. Yana cikin mahaifiyarsa tana cikin matan da Aliyu ya aura bayan rasuwar na Fatima, ko sai ita kaɗai ta zauna babu kishiya.
Na Fatima, a ina Fatima da kishi ai ba zai yiwu ba ai. Ina fata an gane, kamar na Khadija ne ai ko? Mata suna son kisoshin nan, har kabbara suke muna kawowa. Eh, na ce na Fatima, na ce ba ke ba. Yawwa, daga cikin abubuwa da misali malamai suke kawowa game da Nana Fatima, Allah ƙara mata yarda, Sayyidina Aliyu ya yi attempting ya ƙara aure lokacin Annabi yana raye. An yi komai har magana ta yi nisa, har an bashi, Annabi ya ji labari. An gane ko? Annabi ya tashi ya kuɗu ba a cikin mutane, ce san ba zai yi ba. Ya ce sai dai in Aliyu zai auri wacce ya saki Nana Fatima. Kuma Annabi sai maganan da zafi, ya ce sai da in Aliyu, haka ma ya kira shi, zai auri ‘yarsu ya saki ‘yata. Kaga magana akwai zafi ko? Auren nan zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To daga cikin dalilai malamai suka ce me yasa Annabi hana shi ƙara aure? Aka ce ai ƙara auren halal ne ko? Shi halal ba wa farilla ko wajibi ba ne ba. Ina fata an gane, kamar cin tuwo ne. In ka ci ka daina cin tuwo sai Allah ka maka da laifi? Ba zai kama ka da laifi ba. Kun gane ko? Kamar sa kaya kala kaza ka ce ka daina, duk abu ne na halal. Ina fata an gane. To sai aka ce amma na kuma bacin ran Annabi da bacin ran Allah subhanahu wataala, shi ko menene haramun ne, zai kai kama zuwa ga kafirci. To sai ce Fatima bid'atun minni, Fatima tsoka ce daga jikina. Abin da ke faranta mata yana faranta min, abin da ke bakanta min yana bakanta mata. In ka bakanta min kuma Allah zai fushi da kai. An zo wurin ko? To sai suka ce kuma ƙarin bayani na Fatima tana cikin yanayin da tana bukatan a tausaya mata saboda mamarta ta rasu. Ina fata an gane, yan uwanta gaba ɗaya sun rasu, da yayunta da wane ne duka kowa ya rasu, ba ta da kowa sai manzon Allah, sai Sayyidina Aliyu. To in aka auro kishiya za ta mata biyayya? Dole sai kishi ya haɗa su an yi wani abu yau da gobe. To idan Nana Fatima ta yi fushi kuma akan gaskiyanta, Annabi zai fushi. In Annabi ya fushi kuma Allah zai fushi. Ya ce na haƙura. Ke sa har tara su Ali bai, amma da tara su ya ƙara aure, ba ma ɗaya ba, ba biyu ba. Ina fata an gane. To shi Muhammad bin Hanafiya ɗan Sayyidina Aliyu ne, amma ba ɗan Nana Fatima ba. An gane ko? An Aliyin radiyallahu anhu qala ka wani ce wai kaji ayan manya. Wannan manyan gaske kenan ba, eh, ba manyan Abuja ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Annabi ya ce miftahu salati at-tuhur, makulli da ake budewa a shiga sallah da shi shine tsarki. Miftahu shine makulli, miftahu sala makullin sallah, mabudin sallah kai ki kamar ɗaki ne a ce zaka buɗe, to abin da zaka buɗe sallah da shi at-tuhuru shine tsarki. Wa tahrimuha, haramcin sallah kuma at-takbir shine kabbaran harama. Me ma'ana haramcin sallah? Kana yin kabbaran harama, duk abin da yake halal ne a ɗazu yanzu ya zama haramun. Haramun ne ka yi magana, haramun ne ka ci abinci, ka sha abun sha, haramun ne ka waiga. Ina fata an gane. Ababen da ke halal ne fa amma sun zama haramun, shine wa tahrimuha. Haramcin sallah kuma at-takbir shine kabbara. Wa tahliluha, halaccin sallah kuma at-taslim shine assalamu alaikum. Duk abin da ke haramun ne da kayi sallama ya halatta kai. An fahimci wannan abin da kyau? To waɗannan ababe guda uku, miftahu salati, malamai suka ce Annabi ya kwatanta sallah da ɗaki, kama ƙofar na kulle, to gaki da zaka sa ka buɗe a tuhuru shine tsarki, ya zama kayi alwala, in babu ruwa kuma kayi taimama. Sannan fa shi taimama ana yin shi da kullu ma ala wajhil ardi, ba sai ƙasa kawai ba, duk abin da ke kan ƙasa ana taimama da shi, da ƙasa, da dutse, da siminti misali, da snow in ka zauna wurin da ake kankara, kankara da ke zuba ɗin nan ya halatta. Ciyawa fa, wasu malamai sun ci hada ciyawa, da an ce duk abin da ke kan ƙasa. Shi yasa Allah ji kan babban malami mu Dr. Ahmad BUK ya ce hatta kan kafe ɗin ya halatta kai taimama da shi.
Ina fa ya ba da wannan fata, ya ce hatta kafet ɗin nan dan yana kan ƙasa. To da wannan ne malamai suka ce kana tafiya a cikin mota an ƙi a tsaya a yi sallah, kuma kafin ku kai rana za ta faɗi in tafiyan yamma ne, ko kafin ku kai rana za ta fito in tafiyan dare ne, ba za a tsaya ba, ya halatta kai sallah ka yi taimama da jikin mota, don motan akan ƙasa take ita ba. A wannan na ya ce wai akwai wanda suka ce halatta kai taimama da iska, iska da ke kaɗawa. Akwai wannan fatawan da ya yi, akwai Alƙabisi Muhammad bin Ali ya yi wannan fatawan, amma shi ya yi ta ne a mutumin da ya zamo an ɗaure shi ba zai taɓa wani abu ba, an gane ko? Sai ce to taimaman shi kawai da iska zai yi. Ina fata an gane. Ya yi wannan fatawan, ya rasu hijira tana da shekara 404, an gane ko? Ya ce sallah kuma za ka yi kallo ne kawai, ka kalli ƙasa shine sallanka. Yanzu gani nan na ta da ya kama na yi kabbaran haram, kana kallon ƙasa. Akwai wannan fatawan, amma wanda yake ba zai iya amfani da hannun shi ba, an ɗaure shi ko wani abu. Ina fata an gane. To inda suke fatawa kuma akan iska shine in kana jirgin sama. Suka ce to mutumin da ke mota kun ce ya taimama da mota tunda tana kan ƙasa, wanda ke jirgin sama fa, kafin jirgi ya landin misali za a rana za ta faɗi ko rana za ta fito, bai samu ruwan alwala ba, ya zai yi? Aka ce taɓa jikin jirgi ko ina, ko jikin kujerar da ke gaban shi. Suka ce ai shi ma jirgin akan iska yake, kuma iskan ta taho har ta taɓa ƙasa. Ina fata an gane. Duk wannan malamai sun yi rubutu a kai ba, wallahi duk abin nan da na faɗa yana cikin littattafai a rubuce. Na saboda me? Duk abin da zaka tina wallahi an rubuta shi. Musulunci akwai abin mamaki. Duk abin da ka ga ba a samu amsan shi ba, kai ne baka sani ba, ko ni ne ban sani ba, amma malamai sun sani. To shine ya ce at-tuhuru wa tahrimuha, haramcin sallah kuma at-takbir, kabbaran harama. To wajen kabbaran harama sai malamai suka ce menene kabbaran harama? Shine Allahu akbar. Me Allahu akbar da Hausa? Allah mai girma, Allah mafi girma. Superlative ne ai, ina fata an gane. Ismu tafdil, akbar, kabir shine mai girma, akbar mafi girma. To sai suka ce ya halatta na ce Allahu a'azam, shi ma ma'anar shi Allah mafi girma. Abu Hanifa ya ce ya halatta da wasu malami, amma zance mafi inganci bai halatta ba. Suka ce domin shi ibada tauqifiyya ce, ga annabi ya ce at-takbir, kuma ba taɓa jin annabi ya yi kalma ba in ba Allahu akbar ba, ba taɓa jin wani sahabi ya yi ba. Saboda haka mu tsaya a nan. Ina fata an gane. Suka ce wajibi ne ka ci Allahu akbar. Wa tahliluha kuma at-taslim, halaccinta kuma ita ce sallama. Shi yasa malamai suka ce idan mutum ya sallama kawai tashi ya tafi, kar ka zarge shi, sallan shi ta yi, baka san halin da yake ciki ba. Ina fata an gane, musamman a zamanin jagaba ɗin nan. Ka ce ya tasbihi dole, sai ku yi rigima da shi. Wani ya ce malam tun da dai mun zo masallacin ku gode wa Allah. Wallahi haka ya ce mi, ko mu gode wa Allah. An gane? Na ce to mun gode wa Allah tun da kuna zuwa, tasbihin an yafe muku. To amma suka ce ya halatta tasbihin ko da kana tafiya ma kai. So Sayyidina Usman bin Affan wani lokaci ana yin sallama kawai sai tashi tafi, to a hanya yake tasbihin shi. Ina fata an gane. Wani ya taɓa samu na a masallacin Locust, ya ce malam ka yau Albani nasiha, da an yi sallama sai tashi fita. Sai shi to ina ruwanka? A ƙarshe shine a ya tsaya ya yi tasbihi. Sai ne yau Albani magana ce wallahi malam da sani na nake, in ka zauna an dinga zuwa ana damun ka, salamu alaikum, ba za mu abadi kai tasbihin ba. Kuma wallahi haka ne, in dai kana shugabanci ko a masallaci ka ce za ka yi azkar zai wahala. Wani ba ruwan shi zai zo ya ma sallama ya miƙa ma hannu, kuma yana da maganar da zai da kai, a ba zai ma koma gefe bari ka gama tasbihin ba. Ina fata an gane. To shi sa wasu da sun yi sallama sai su tashi su fita, ya je ya buya a wani wuri ko a ofis ko a cikin wani aji, ya je ya tasbihin shi a can. Ina fata an gane. Wata haliluha at taslim. To sai aka ce akwai wani kuma shi da an yi sallama a masallaci kawai sai ɗauko waya fara maini.
Wasu aka mishi magana ce, ai wannan ma subhanallahi nake ai. Wannan hadisin da mu karanta, Imam Abu Tayyib Shamsul Haq Azim Al-Abadi sai da ya shafi 10 yana tattauna waɗannan kalmomin guda uku: miftahu salat at-tuhur, wa tahrimuha at-takbir, wa tahliluha at-taslim. Sai da ya shafi 10 yana tattauna matsalolin da ke cikin wannan hadisi. Ina fata an gane. To kaga mu za mu tsallake su ko? Babun komanda ya ce saura minti 3. Na'am, in karanta hadisi ko guda ɗaya. Babun rajuli yujaddidu alwudu'a min ghairi hadasin. Babun da ke magana akan mutum ya jaddada alwala min gairi hadasin, ba tare da alwalan shi ta lalace ba, ba tare da wani hadasi ya same shi ba. Bi ma'ana yana daga cikin kaman sunnoni na mustahabbi ka sake alwala ko da kana da alwala. Ina fata an gane. Qala haddathana Muhammad bin Yahya al-Farisi, Muhammad bin Yahya bin Faris, qala haddathana Abdullah bin Yazid al-Muqri wa hawwala sanad. Wana Muhammad bin Yahya bin Faris, Imam al-Bukhari da a'immatul arba'a duk sun fidda hadisin shi in banda Muslim. A cikin malaman kutubu sita Muslim ne bai yi ruwaya a wurin shi ba. Haddathana Abdullah bin Yazid al-Muqri, wannan malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi al-Makki. Za ka yi mamaki, akwai hadisin shi a cikin Bukhari, amma kuma malamai suna da'afa hadisin shi. Sai kaga an kawo shi a cikin sanadi a ce da'if, li'anna fi sanadihi Abdullah bin Yazid al-Muqri al-Ifriqi. Sai suka ce to saboda me? A al-Muqri al-Makki. Sai suka ce to saboda me? Suka ce saboda an same shi da ainihin rauni a wurin haddan shi. To sai aka ce hadisan da aka samu ya samu matsala, ya yi kuskure, gaba ɗaya malamai sun tattara su kwata-kwata guda 18 ne ko makamancin haka. To idan mutum bai sani ba sai ɗauka duk hadisin da ya shigo ciki hadisin yana da rauni. Inda aka samu ya kuskuren gaba ɗaya sai da aka tattara su. Ina fata an gane. To waɗanda su Bukhari suka rawaito, waɗannan 18 ɗin ba sa ciki. Kaga shikenan ko? Qala wa haddathana Musaddadu ibn Musarhadin qala haddathana Isa ibn Yunus qala haddathana Abdurrahman bin Ziyad qala Abu Dawud wa ana li hadith ibn Yahya atqanu an Ghutayf, wa qala Muhammadun an Abi Ghutayf al-Hudhali qala. Wannan akwai ababe masu sarƙaƙiya cikin wannan sanadin, amma a gurguje abin da Abu Dawud ya kawo na farko, Muhammad bin Yahaya bin Faris da Abdullahi bin Yazid al-Muqri al-Makki, sai ce wa hawwala sanad. Mun karanta sha ba aiko ya rawaito hadisin ta hanyoyi guda biyu, da ya kawo daga wannan, daga wannan, sai sake kawo daga wannan, to sai juya zuwa wajen wasu malaman shi kuma, wanda gaba ɗaya za su haɗu ne a wurin wani tabi'i ko wani sahabi ko, ina fata an gane. To sai ya ce Musaddad bin Musarhadin haddasana Isa ibn Yunus qala, da Abdullahi bin Yazid al-Muqri da shi wannan Isa ibn Yunus qala, su biyu sun ce haddasana Abdurrahman bin Ziyad, Abdullahi bin Ziyad al-Ifriqi qala, ya ce qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa ana li hadisi Ibn Yahya atqanu, amma hadisin Ibn Yahya ni ina ganin ya fi cika, ya fi zama atqan, ina fata an gane, ya fi tabbata a wurin kyawun sanadi. An Ghutaifin, daga Ghutaif. Wa qala Muhammad, amma a ruwayan Muhammad shi kuma sai ya ce an Abi Ghutaifin al-Hudhali. Kaga na farko an ce an Ghutaifin, nan shi Muhammad ya ce Abi Ghutaifin al-Hudhali. Kala ya ce kuntu inda Abdullahi bin Umara, na kasance a wurin Abdullahi bin Umar, falamma nudiya bi zuhuri, a lokacin da aka kira sallan azhar, tawadda'a, sai ya alwala, fa salla, ya salla azhar. Falamma nudiya bil asri, da aka kira sallar la'asar kuma, tawadda'a, na ga ya sake alwala. Fa qultu lahu, sai nace da shi, me yasa misali kake sake alwala duk sallan da zaka yi? Fa qala, sai shi ya ce da ni, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ya ce, man tawadda'a, duk wanda ya alwala, ala tuhurin, akan wata alwala, Kataballahu lahu ashra hasanatin, za a rubuta mishi lada guda 10. Ina fata an gane. Wannan hadisin yana da rauni. Rauninsa kuma shine shi wannan Abi Gutaif al-Hudhali. Wancan Abdullahi bin Yazid al-Muqri da ne maganan shi ɗazu, Abdurrahman Ibn Ziyad al-Ifriqi shine wanda in ya shigo cikin sanadin hadisi ainihin malamai suke cewa bai inganta ba, amma an tattara hadisan shi gaba ɗaya guda 18, nan ne inda yake da kuskure. Amma Abdullahi bin Yazid al-Muqri shi ma da rauni a wurin haddan shi. To wannan hadisin malamai sun da'afa shi saboda wannan Gutaif ko Abu Gutaif al-Hudhali da ke cikin sanadin wannan hadisin. Babban malamin na Ahmad Shakir yana daga cikin manyan malaman hadisi na duniya a wannan zamani. Ahmad Shakir, Imamul Albani, waɗannan biyu ana ganin su ne muhaddis da aka yi a wannan zamani. Ina fata an gane. Kowannen su ya kai matsayin muhaddis, amma hakan bai nuna cewa kuma duk abin da suka yi daidai ne. Sun samu kurakurai matsayinsu na 'yan adam. Kun gane wannan abin da kyau? Duk wanda ba annabi ba ne ba zai iya yin kuskure. Ka riƙe wannan ka'idan da kyau. In dai mutum ba annabi ba ne ba zai iya daidai kuma zai iya kuskure. To shi yasa zaka samu Albani a ce ya inganta hadisi, kaga wasu malamai sun ce hadisin bai inganta ba. Wannan cikan shi na dan adam kenan. Shi da kanshi ma yayi wa kanshi gyara kafin ya rasu, sai dai taraju'atul Albani, kuma inda ya ƙara tsawon rai da yayi ta yi. Yace akwai hadisin da ya inganta shekara 50 baya, yanzu ya gane hadisin bai inganta ba. Ina fata an gane. To wannan hadisin saboda wannan da ya shigo cikin sanadin hadisin, Ahmad Shakir ya ce rajulun ne majhul, ya ce walam ajid lahu jarhan wala ta'dilan. A duk malaman hadisi ban ga wanda ya ce za a karɓi hadisin shi ba, ban ga wanda ya ce ba za a karɓi hadisin shi ba. A taƙaice majhul ne, malamai ba su san shi ba, saboda haka zuwan shi a cikin sanadin hadisin kawai ya bata hadisi. Saboda me? Saboda bawa magana annabi kariya alaihi salatu wassalam. Qala Abu Dawuda wa hadithu Musaddadun, hadisin Musaddad wa huwa atammu, shi ya fi cika a wurin ainihin a bayani da kuma sanadi. To ire-iren waɗannan hadisan idan suka zo, ba za ka ce annabi ne ya ce ba. Babu shakka alwala akan alwala akwai lada, ina fata an gane. Amma kar ka kafa hujja da cewa annabi ya ce za a ba da lada 10, in kai wannan kai wa annabi ƙarya. Kun fahimci ka'idan ko? Amma lalle in kana da alwala kuma ka sake alwala akan alwala, malamai suna cewa nurun ala nurin, haske ne akan haske. Da annabi ya ce duk wanda ya alwala idan ya wanke hannun shi, to zunubi yana fita, duk zunubin da ya taba da hannun shi yana fita a lokacin da ruwa ke zuba. Idan ya wanke fuskan shi, duk abin da ya kalla na zunubi yana zuba, wannan zunubin yanda ruwa ke zuba daga fuskan shi. Haka in ka wanke kafa, duk inda ka taka na zunubi, ka je ka ɗanyi gulmace gulmacenka, alal misali, an gane ko ka je kai ababen da ba daidai ba, to za a ainihin kankare maka zunubi a lokacin da ruwan ke zuba. Ashe kaga sake alwala akan alwala akwai falala. Wannan kuma hadisi na ingantacce. An fahimci wani abin da kyau. Amma wannan hadisin cewa za a ba da lada guda 10, lalle shi hadisi ne mai rauni insha Allahu. Nan ya kamata mu tsaya saboda lokaci. Mun ƙara minti nawa? Mun ƙara minti 3 ko?
Malam, assalamu alaikum.
Abin da muka karanta ne dai Allah shi ba mu lada. Na'am.
Malam, kamar wanda ya tsinci kansa a sel namu irin na Najeriya.
Allah tsare mu da shi. Na'am, na'am.
Zai yi sallah haka, to a'a, zai yi gurin da yana da najasa. Zai yi sallah ne a hakan ko ba zai bari sai bayan ya fito tukunna ya zo ya sallah?
Na ce ai in ka tsinci kanka a wuri mai najasa, kamar gidajen sel ɗinmu da makamantansu, ya halatta kai sallanka a wannan wurin a haka. Shi yasa aka ce ko babu ma misali ruwan a wurin taimama ɗin, kai sallanka a haka. Yau kai sallan ma babu alwala, balle sallah akan najasa. Ita sallah haramun ne a ban lokacin ta fita, matuƙar ba bacci kake ba, matuƙar ba hankalinka ba ne baya jikinka. Shi yasa wanda bai da lafiya aka ce ya sallah a kwance, kai sallah a zaune ko a jingine, ƙarshe a kwance ma aka ce kai sallah, sai kai sallah a cikin zuciyanka kenan. Saboda mahimmancin sallah ba a barin lokacin ta fita. Yana fata an gane. Allah sa mu dace. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.